من الشيطان الرجيم.
Da ake aikin alheri kana
بسم الله الرحمن الرحيم.
An kashe yana kula ne.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Nan ya fi dacewa.
وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a wannan anguwa, anguwan Dosa, a kuma wannan babban birni na Kaduna. Ba don komai ba sai saboda ziyara ta 'yan uwantaka ta addinin Musulunci. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya ƙara masa albarka. Kuma program ɗin anguwar Dosa na fahimci har da ma ɗan sada zumunta zumunta haka a ciki. Honorable da wasu fuskoki da na gani a nan, mun kwana biyu ba mu gaisa ba. To.
To amma yau ya shiga kurkukun liman, mun kama shi a nan. Honorable Baba Kasim Ibrahim, irin wayannan da suka damu da addini, muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah madaukakin sarki da mu da su duka ya sa mana kyawawan ayyukanmu a cikin kyawawan mizanin. Azumi na watan Ramadan, Allah madaukakin sarki ya shar'anta shi. Ya ba mu historical biography na azumi, kuma sai Allah ya ga mana menene hikima, me ma yasa ake azumin gaba ɗayan shi. Sai Allah madaukin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka yi imani. Kenan yanzu Allah yana magana da mu musulmai masu imani ne. Allah ya ce kutiba alaikumus siyam, an shar'anta muku azumi, an farlanta muku azumi, ya ji Allah. Daga ran da wannan aya ta sauka, daga ranar azumin watan Ramadan ya zama wajibi cikin addinin musulunci. Kamin lokacin watan azumin Ramadan ba wajibi ba ne, amma daga sanda aka saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam, daga ranar azumi ya zama me? Ya zama wajibi. Allah yana so ya nuna muku ba takura ko aka yi da aka dora muku azumi ba. Ibada ce da daddiya, ta daɗe a duniya, ba wannan al'umma ce ta fara ba. Sai Allah ya ce kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka farlanta azumin nan ga waɗanda suka gabace ku. Kenan al'ummomi da suka gabaci wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ma Allah ya ɗora musu suna yin azumi. Kenan azumi tsohuwar ibada ce. Hatta itikafi da ake a cikin watan Ramadan, shi kansa tsohuwar me? Tsohuwar ibada ce. Da ya cire makirfon ɗaya ne ya ba alarama, bai san alarama zai mana karatu dole sai ya yi a sauran makirfon ɗin ba saboda masu recording. Itikafi ba zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka fara shi ba, tsohuwar ibada ce, tun zamanin annabawa ake yi. To haka shi ma kansa azumi. Sai Allah yake faɗa mana menene hikiman da yasa ya farlanta mana azumi, me ake so a cimma. Sai Allah ya ce mun farlanta muku azumi ne la'allakum tattaqun, domin ku samu takawa. Dan ku samu takawa shi yasa muka farlanta muku azumi, inji Allah. Allahumma ja'alna minal muttaqin.
Amin.
Allah ka sanya mu cikin masu takawa.
Amin.
In an ce azumi, malamai suka ce abin da ake nufi shine al-imsak, kamewa. Eh? Ko daga me ka kame to kana azumin wannan abu. In na ce ni yau ba zan yi magana ba, to yau ina azumin me? Ina azumin magana. Ina fata an fahimci wannan.
Na'am.
Wannan ne dalilin da yasa Maryam mahaifiyar Annabi Isa da ta haife shi babu uba ta shiga damuwa, amma sai jaririn ya yi magana da ita. Fanada min tatiha.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Saboda haka Ga mahaifiyar Annabi Isa ta haihu a cikin daji, naƙuda ta zo mata cikin daji babu kowa, amma dai Allah cikin ikonsa ta sauka lafiya. To amma ba ta da miji, wa za ta iya gamsarwa ba zina ta yi ba? Ba mai iya gamsuwa da ita. Yarinya ta yi cikin shege ba miji, ya za ta iya gamsar da mu?
Ta ce a na shanye kwalbar Coca-Cola ne, za mu ce ƙarya kike. Ba wacce ta taɓa shanye kwalbar Coca-Cola ta samu ciki. Ki dai bayanin yadda aka yi. To ya za ta iya gamsar da al'umma cewa ba zina ta yi ba? Ta shiga damuwa sosai. Jaririn nan tana haihuwar shi, fanada hamin tahtiha, sai ya kira ta daga ƙarƙashinta inda yake kwance sanda aka haifo shi, ko wanka ba a yi mishi ba. Sai ce Allah ta hazani, ya ke uwata, kada ki bakin ciki, kada ki damu. Ke damuwarki me mutane za su ce, to ba wannan ke da muhimmanci ba. Kin haihu a daji, ba abinci ba ruwa, ya za a samu abinci, ya za a samu ruwa, shi ke da muhimmanci yanzu. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Nan ƙarƙashin ki ga marmarar ruwa nan Allah ya bulbulo da shi. Tana duba sai ta ga ruwa mai tsafta yana bulbulowa daga ƙasa a gabanta. Yanzu an warware matsalar ruwa ko ba warware ba? An warware. Ga ruwa da za ta iya sha, ta wanke jaririnta, ta yi wanka. Mai jego tana da buƙatar ruwa. Saura matsalar abinci. Ya ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakala, wannan kututturen dabinon kama shi ki girgiza. Nan take ta kama kututturen dabino ta girgiza. Tana girgizawa sai ta ga dabinon yana ƙara tsayi. Kamin ta ankara ya yi ganye, ya yi fure, ya yi ‘ya'ya, ‘ya'yan sun nuna, nunannun ‘ya'yan suka zubo a gabanta a wannan lokaci. Sai dai ce mata to fakuli wa shirabi, ga dabino ki ci, ga ruwa ki sha. Kuli wa shirabi. Malamai suka ce abin da mai jego ke nema kenan. Mai jego da ta haihu mai take nema? Kuli wa sharabi. Mu Najeriya da Afirka ba haka ake yi ba. Mu mai jego na haihuwa bala'i plus bala'i. Mota guda za ka ga an kawo ta itace ana saukewa. Da an ce Malam Muhammadu ya maga ana sauke itace, ce to ka san mata ta Larai watan ta ne ya kama. Wai duk wannan itacen wa za a babbaka da shi? Ita za a babbaka saboda tsabar cin zali. Ƙur'ani ya ce a bata kuli wa sharabi. Mu ba ruwan zafi mai zafin bala'i, kunun kanwa mai zafin bala'i, yaji mai zafin bala'i, wata tsohuwa mai zafin bala'i. Tun da tsakar dare za a ɗora tukunya drum tun da asuba mana ai ta banka mashi wuta yana tafarfasa. Ana cewa tsofa iya ruwan ya tafasa fa, tana ko bashi sai ya juyo sau uku. Ko sai idan bidiya ta samu gindin zama har 'yan sunnoni da 'yan musahabai yake mata, wai sai ya juyo sau uku kamar a Sahihul Bukhari ya gani. Kaga yarinya kyakkyawa farasal, amma ta haihuwa ɗaya aka babbake ta, jikinta ko ina tabbare tabbare. Tafasasshen ruwa za a samu ganyen nim, dalbejiya, ana tsomawa, ana me, yarinya tana ihu, ana ga zafin bugu, ga zafin ruwan zafi, ga ɗanyen ganye ya ɗebi zafi yana mamakale mata a jiki, tana ihu, tsohuwa na raguwa banza raguwa wofi, mu da muna ƙanana da tawul aka mana. To ke kin zo zamanin jahiliya an ci zalinki, dan me zaki ci zalin wannan baiwar Allah? Kullum ina ba masu jego shawara, je ki da kofi da ta jika ki da ruwan sai kin yi raki ta fara surutu, cika kofin ki watsa mata. Za ta tsaya ko za ta yi waje da gudu? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Kanwa fa potassium ce, amma an ƙara daka yaji an sa an gauraya, a ce kafa kai, tana kwankwada wata zufar bala'i ta karyo mata. Ana ke kwankwada zaki ɗanya, sai ka ce waina. Duk duniya ba wacce take ɗanya sai a Afirka. Wannan wankan ruwan zafin duk duniya ba inda ake yin shi. Larabawa ba su yi, Turawa ba su yi, Asia ba su yi, duk duniya ba inda ake. Afirka ma baƙaƙe, baƙaƙen ma Hausa Fulani. Ko Inyamurai ba su yi, ko Inyamurai suna yi. Kuma sai a samo Inyamura ku yi kokowa ta kada ke 'ya'yanta bakwai, ko ba ta taɓa wanka ba. To ina ka samu wannan? Kuli kaji za ku kawo mai jego, a mata pepper chicken, a mata shish kebab, A bata miss grill, pounded yam, cow leg, cow tail, omelette, kidney and liver and pepper fish. Abin da aka ce a kawo mai jego kenan. An shayi mai kauri, a haɗa mata wani shayi ya ji madara, a masa overdose na Bournvita, ana gauraya shi da ƙyar. Bayan ta ɗebi kaji gasassu da gasassan hanta, ta yi washing down, sati guda ta warware. Amma kun hana ta abinci kawai sai sake sake kuke ta jika mata kuma da ta mahaukaciya. Ɗan ƙaurin kun kwashe, ragon sunan an ɗebe, an haɗa ta da itace maganin jini, ga maganin jini nan kun cinye kun barta. Fakuli washrabi. Allah ka ba mu ikon gyara. Wa qarri aina, ki kwantar da hankalinki. Jariri yake gaya wa mahaifiyarsa. Sai ce to fa in ma tara yin min albashari ahadan, idan kin shiga gari kika haɗu da wani cikin mutane ya ganki kin zo da ɗa, mutane suka tambaye ki ina kika samo ni, faƙuli, to ki ce inni nazartu lirrahmani sauman, ni na yi wa Allah bakancan kamewa daga magana. Sai ta ce fa inni nazartu lirrahmani sauman, na yi wa Allah mai rahama bakancan azumi. Azumi da take magana nan ba irin wannan azumin da muke yi take magana ba. Me take nufi? Ba za ta yi magana ba, za ta kame bakinta ta yi shiru. Shine bakancan azumi da ta yi wa Allah alƙawari. Shi yasa aka fassara sauma ɗin. Sauma ɗin rashin cin abinci. A walan ukallima al-yawma insiya, yau ba zan yi magana da kowa ba in ji ta. Idan suna so su san inda kika san ni, su tambaye ni, ni jariri, zan gaya musu inda kika samo ni. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Da wannan ne malamai suka ce ashe asalin kalmar azumi ma'anarta shine kamewa. Kamewa daga me? Malamai suka ce kamewa daga cin abinci, kamewa daga shan dukkan abin sha, kamewa daga kwanciya da iyali da sauran bukatu na aure, kamewa daga dukkan wani abin da zai iya zuwa ga uwar hanji, kamewa daga gulma, kamewa daga gutsuri tsoma da tsuguni tashi, kanwa uwar gami, a tuba a ji tsoron Allah a kame. Eh? Kulba na barna, kulba a ji tsoron Allah a gyara. Kamewa daga waɗannan abubuwa tun daga lokacin da aka ce alfijir ya fito har zuwa lokacin da rana ta yi mai rana ta faɗi. Wannan shine ake cewa azumi. Farkon musulunci, yadda haramun ne kana azumi ka kwanta da matarka da rana, da daddare ma haramun ne. Da daddare ma menene? Haramun ne. Wasu malamai suka ce musamman in bacci ya ɗauke ka ka farka, to haramun ne. Sai aka samu wasu sahabbai sun fara karya wannan ka'ida. Sai Allah ya kawo sauƙi, ya ce uhilla lakum lailatas siyami.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
Gaskiya ne.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce uhilla lakum lailatas siyami, a cikin dararen watan Ramadan, dararen azumi, cikin azumi amma ba da rana ba, da yaushe? Da daddare. Uhilla lakum arrafathu ila nisaikum, an halatta muku kwanciyar aure da iyalanku, inji Allah. Kenan da ba halal ba ne, yanzu ya zama me?
Ya zama halal. Allah ya ce abin da ya sa muka halatta muku, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku maza tufafi ne ga mata, su ma mata tufafi ne ga wa? Ga namiji. Me ake nufi da tufafi? Rufin asiri. Matarka rufin asiri ne a gare ka, kai ma rufin asiri ne ga wa? A gare ta. Shi yasa ba za ka ji tausayin gwauro ba sai Ramadan ya zo. Yanzu gwauro zai baka tausayi, bai san ya zai yi buɗe baki ba, bai san ya zai yi suhur ba, ba wacce yake ciyarwa balle ya samu ƙarin lada, ba wacce za ta tada shi ya samu sallar tahajjudi. Lokaci dai sai ga ya zama abin tausayi. Kullum da ɗan kwanan shi ya tafi sayan ƙosai bakin hanya, wannan kada ya ishe shi bala'i. Mace da bata da miji sai Ramadan ya zo ka tausaya mata. Shi yasa yanzu mata suka gano wani abu, auren Ramadan da an ce watan Shawwal ya kama, to an rinka aure kenan ba ji ba gani. Aure za ta yi, to ai ƙara ta je ta yi azumi a ɗakin mijinta, amma ana gama azumin fa ni ara koma baya sai a waje. Wannan auren ba aure ne da shari'ar musulunci ta goyi bayan shi ba. Idan za ki aure, ki yi aure da niyyar zaunawa gidan miji, ba ki aure da niyyar watan Ramadan idan ya ƙare ki sake fitowa da gidan miji ba. In za ka yi aure, ka yi aure da niyyar za ka riƙe matarka, ba ka yi aure da niyyar iya watan Ramadan da Ramadan ya ƙare ka sallame ta ba. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sai Allah ya ce alima Allahu annakum kuntum taktanuna anfusakum. Allah ya sani a baya kun kasance kuna ha'intar kawunanku. Menene ha'intar kawunar? Akwai waɗanda ke tsallake wannan doka su yi kwanciyar aure da iyalansu da daddare a cikin watan Ramadan. Sai Allah ya ce fataba alaikum wa afa ankum. Sai Allah ya yafe muku, ya muku afuwa, ya karɓi tubarku. Shi yasa ya kawo wannan sabon hukunci cewa yanzu halal ne ba haramun ba ne. Shi yasa Allah ya ce fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Yanzu kan Allah ya halatta muku ku yi kwanciyar aure da su, ku nemi abin da Allah maɗaukin sarki ya baku na rabo, ko Allah zai sa a samu ciki, a samu haihuwa. Shine rabo da ake fata a samu, inji Allah maɗaukin sarki. Sai Allah ya ce to a cikin watan Ramadan wa kulu washrabu, ku ci ku sha tun faɗuwar rana, hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswad, har sai farin zare ya bayyana a gare ku daga bakin zare, min alfajar, na daga fitowar alfijir. Farkon saukar da wannan aya akwai sahaban da ba su fahimce ta ba. Wani sahabi sai ya samu zare guda biyu, ɗaya baki ɗaya fari, sai ya aje ƙarƙashin fulo, ga abincinsa a gefe, ga ɗan abun shansa a gefe. In ya ɗan taɓa ya taɓa sai ya ɗauko zaren. A cikin ɗaki ba fitila, sai ya duba ya ga zai iya gane farin da bakin, sai ya ga ba zai iya gane wanne ne farin ba wanne ne, ce to akwai sauran lokaci, sai ya ci gaba. Can sai ya sake ɗauko, haka ya ta yi har sai da ya ga sun bambanta, yanzu yana iya gane wannan baki ne wannan fari ne. Da Allah gari ya waye ko gari bai waye ba? Ana magana rana na dab da fitowa. Da ya zo ya faɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya ce a ai bakin zare shine duhun dare, farin zare shine alfijir, har sai alfijir ya keto. To amma rahama ta Allah da rabon za mu koyi wani hukunci, shi yasa wannan sahabin ya irin wannan rafkanuwa. Menene hukuncin? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa ka je ka sake azumin ka ba. Annabi bai ce masa me ba? Ya sake azumin sa. Wani sabon hukunci muka koya? Ashe wanda ya ci abinci bai san alfijir ya fito ba, ashe alfijir ya fito, shi bai sani ba. Ha? Sai da ya ɗauki kofin kunu ya kwankwaɗe ya ɗora ruwa, da ya duba sai ga ashe alfijir ya fito. Lahiya kalau azumin shi yayi a wajen Allah, Allah ya karɓa. Amma wanda ya sha da gangan fa, to wannan shine wanda bai da azumi. Amma bai san alfijir ya fito ba, rashin sanin alfijir ya fito ɗin nan ya sa Allah maɗaukin sarki ya bashi me? Ya bashi uzuri. Shine ilimi da muka koya daga wannan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Allah ya ce alfijir yana fitowa, thumma atimmu siyama ila al-layl. To daga nan ku cika azumi har zuwa dare. Yaushe ne dare? Har zuwa lokacin da rana za ta yi me? Rana za ta faɗi.
Idan rana ta faɗi, to yanzu alhamdulillah an kai azumi. Abin da ya saura sai a yi me? Sai a sha ruwa. Wajen shan ruwan ma sai Allah ya ƙara mana wata ni'ima. Shi buɗe bakin da kake yi albarka ne a cikin, ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suhur da kika yi albarka ne a cikin, ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan addu'a da kika yi sanda zaki buɗe baki karɓaɓɓiya ce a wajen Allah. Na san dukkan mu muna da buƙatu. To lokacin da zaki buɗe baki kin samu chance, ga dabinon ki kin ɗauko, ga ɗan ruwanki da ɗan shayi ki ko ɗan kununki, kamin ki fara to ki yi addu'a. Ya Allah ka tsare min mai gidana, ya Allah ka buɗe mai gidana ƙofofin arziki, ya Allah ciwon da nake fama da shi ka warkar da ni, ya Allah ga ɗana wane bai da rashin lafiya, Allah ka bashi lafiya, ya ta wance jinnu sun dame ta, Allah ka bata sauƙi, ya Allah ka mana kaza, ya Allah ka mana kaza, ƙasar mu Najeriya Allah ka saukar da ita lafiya, ya Allah zaɓe da za a yi nan gaba ka zaba mana shugabanni na ƙwarai, ya Allah. Ki ta addu'a. In kin yi addu'o'inki ki roƙa wa kanki alherai na duniya da lahira. Wataƙila kina da ciki, Allah ka sauke ni lafiya, ɗan da zaka bani Allah ka bani mai albarka, ‘ya'yana Allah ka shirya mun da su da ‘ya'yan musulmai. Ki yi addu'a, sannan sai ki me? Sannan sai ki bismillah ki sha ruwa. A kowace Allah Allah take da kofin ta na ruwa a hannu, ladan na kwala kiran sallah tana makawa, maganar addu'a ba ta cikin ajandarta. Kun ga akwai wata ni'ima babba da ta rasa a cikin me? A cikin wannan azumin nata. Shine thumma atimmu siyama ila layl. Sai Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Da aka ce an halatta muku ku yi kwanciyar aure da iyalanku da daddare a cikin watan azumi, Allah ya ce to amma banda masu itikafi. Shi mai itikafi ba dama ya ce da daddare bari ya dan je kusa da yar uwa ya sake dawowa. A ba ka shigo itikafi ba, ita zama cikin masallaci larura da buƙatar rayuwa ta dole ce kadai aka yi da tafi da shi daga ina? Daga cikin masallaci. Shine wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Idan mai itikafi ya je kwanciya aure da matarsa, malaman musulunci duka sun ce itikafinsa ya ɓaci. Allah ya ce tilka hududullah, waɗannan dokoki ne na Allah madaukin sarki, wala taqrabuha, kar ma ku je kusa da su balle ku taka su. Wannan shine saddu zari'a da malaman malikiya suke da shi. In Allah ya sa doka a nan to kada ma a zo kusa da ita. Allah ka gafarta mana. To da Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai Allah ya ce la'allakum tattaqun. Allah ya faranta muku azumi dan ku samu takawa. Yaya azumin yake sa bawa ya samu takawa? Tambaya ta farko kenan. Ita takawar karan kanta menene muhimmancinta da har za a samu mai azumi domin mu same ta? To ku saurara ku ci. Abin da ake cewa takawa shine wani tsoron Allah na musamman da ko ba mai ganinka zai hana ka saba wa Allah, ko ba mai ganinka zai sa ka kai wa Allah biyayya. Wannan shine abin da ake cewa attaqwa. Imtisalul awamir wajtinabun nawahi. In kin ga dan giya takawa ce bai da ita. In kin ga mazinaci takawa ce bai da ita. In kin ga mai cutar matar shi takawa ce bai da ita. In kin ga wanda bai tarbiyyar yaya takawa ce bai da ita. In kin ga mutum bai zuwa masallaci jam'i takawa ce bai da ita. In kin ga mutum ba ruwan shi da karatun Qur'ani takawa ce bai da ita. Ita takawa idan kana da ita, ita ce za ta mai da kai kai wa Allah biyayya, sannan ka yi me? Duk abin da Allah ya hana ka bari. Shi yasa yanzu gashi kina azumi, ba mai gadin ki, ba mai lura da ke, ga abinci, ga rura, ga ruwa, ga kunu, ga shayi, kina kallo ba kowa, amma ba za ki iya ci ba har rana ta yi me? Ta faɗi. Ba wanda zai miki magana, ba wanda yake ganin ki. Me ya hana ki ki ci? Attaqwa, tsoron Allah. Da 'yan sanda aka ba da guda biyar aka ce su gadi ki karki ci abinci, wallahi sai kin ci, ba su iya hanawa. Ni dai kaɗan da 'yan sanda biyar kai in ci kai in sha a Ramadan, to in na shiga toilet za su bi ni? Sun san me na aje a ciki? Kaddara ma sun bi ni sai in ƙyale sosai na zo alwala. Alwala akwai kurkura baki ko ba kurkura baki? In an zo wajen wal marmaratu sai in kambato da yawa, in na kora rabi ya wuce rabi na zubar, wa zai iya ganewa? Amma tsoron Allah shi zai hana ka. Wannan shine abin da ake cewa takawa. Idan ka samu wannan takawa, darajar duniya da ta lahira gaba ɗaya saboda ita ake samu. Shi yasa in kuna karanta Alkur'ani mai girma za ku ga babu irin alƙawarin da Allah bai yi wa masu takawa ba. A kana son ɗaukaka da daraja a nan duniya, sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mun halice ku daga mace da namiji, daga Hawwa da Annabi Adam alaihi salam. Allah ya ce waja'alnakum shu'uban, sai muka sanya ku ƙasa ƙasa, wani ɗan Najeriya, wani ɗan Niger, wani ɗan Morocco, kowa da ƙasar shi, continent continent. Wa qaba'ila, muka sa ku kabila kabila daban-daban, yare daban-daban, wani Bahaushe, wata Bafulatana, wani Babarbare, ha, wani Inyamuri, wani Bayarabe. Me yasa muka sa ku yare daban-daban? Allah ya ce li ta'arafu, ba dan ku da juna ba, ba dan ku yi kabilanci ba, mun yi wannan dan ku san juna, inji Allah madaukin sarki. Ba wani yare da ya fi wani yare a cikin yarukan da kuke magana da su. Bahaushe bai fi Fulatani ba, Bafulatani bai fi Bayarabe ba, Bayarabe bai fi Inyamuri ba. Mu ne yanzu muka ɗebo kabilanci, kowa wai kabila sai ita ce tsarkakakkiya, ko ina aka samu wannan ban sani ba. Ha? Balarabe in kai ba Balarabe bane ya ce ma tukururu, ko ya ce ma ajami, wai ya gama da kai kenan. Ba Fulatani in kai ba Fulatani bane ya ce kado. Ba Barbare in kai ba Barbare bane ya ce kirdi. Bahaushe in kai ba Bahaushe bane ya ce kabila. Ka ji wani rashin kunya, wai kabila. Ce kaza kaza, ce yi ce dama na da wai ashe ma kabila ne. Ai kabila ne. A ita Hausa kabila ce ko ba kabila ba ce? Da Allah ya ce waje alnakum shu'uban wa qaba'ila, Hausa tana ciki ko ba ta ciki? Tana cikin qaba'ila ko ba ta cikin qaba'ila? Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce inna akramakum indallah, wanda yafi koma girma a cikin ku a wajen Allah ba Bahaushe bane, ba Bayarabe bane, ba Balarabe bane, ba Barbare bane, ba Inyamuri bane. Wa yafi kowa girma a wajen Allah? Ba Angas ko baka tafe ba, atqakum, wanda yafi ku tsoron Allah, yafi ku takawa, yafi ku girma a wajen Allah. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Idan kina da takawa, shedan bai iya halakar da ki, wallahi tsoron ki yake ji. Innal ladzina taqaw idza masahum.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Mai takawa shedan na kawo masa hari zaka ji ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ya dawo cikin taitayin shi. Shedan bai samu nasara akan sa, inji Allah. Allah ka sa mu cikin masu takawa. Kun san wani abin da zai baku sha'awa? Yadda ba wanda ya kai mai takawa girma a duniya, a lahira ma haka ne. Allah ya ce wallazina taqaw.
والذين اتقوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, suratul Baqara.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
Allah ya ce masu takawa suke sama da sauran mutanen duniya ranar tashin alkiyama. In kana so ka ganka a lahira mala'iku na malakiya zuwa aljanna, to abinda zaka yi ƙoƙari ka samu me? Yi ƙoƙari ka samu takawa. Kuna jin ana labarin siradi a lahira. Siradi saman wutar jahannama yake kamar igiyar shanya. Yadda ake daura igiyar shanya daga nan tana lilo zuwa can, haka siradi yake. Ƙasa wutar jahannama ce, sama kuma ga siradi yana me? Bai kai igiyar shanya kauri ba, bai kai silin gashi kauri ba. Ga yadda kaifi ya fi reza kaifi. Kuma nan ne kadai hanyar da ake bi a je aljanna. Duk wanda ke gani aljanna ta kan siradi ya taka ya hau. Ba bala'i kamar siradi. Annabi ya ce in an hau kan siradi ko annabawa ba su na matansu. Annabawa ba su tuna 'ya'yansu, ba su tuna kowa, ta kansu suke a wannan lokaci. Kuma ta nan zan bi, ta nan zaki bi. Kuma sai kin ɗauko duk abin da kika yi wa Allah sannan ki bi da 'yan kayanki. Yana rawa za ka ga mutane ana ta faɗowa, ana ruguzowa, ana zubowa, kuma ƙasa wutar jahannama. Duk wanda ya subuto ya tafi kenan, ba saura. Kuma yana da wasu makatai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da suke kakkarce ɗan adam. Za ka ga ga mu nan mun taho, wasu waliyan Allah kamar an harba kibiya haka za su wuce, wasu kamar an yi walƙiya walau sun tsallaka, wasu kamar kan doki suke wucewa, wani da rarrafe, wani da jan ciki, wani ya kakkarce ko ina an masa kaca-kaca amma ya tsallaka da ƙyar na tsira. Shine fa makdushun naji, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce wa mukardasun fi jahannam. Akwai wanda kuma zai yi kulikulin rakiya ya faɗo cikin wutar jahannama. Duk wanda ya tsallaka siradi bai waiwaiwa. Da ya tsallake zai ce Allah na gode maka da ka tsere da ni daga wuta, sai ya gaba. Wanda zai tsallaka siradi ya waiwayo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma mu ga ka a gaba, ga matarka a baya, uwar gida na bin ka, aka tsallaka siradi, wallahi ba za ka yi ka ce bari leka in ga ta hauro ko ba ta hauro ba. Ba dai ka tsallaka ba. Allah na gode maka tunda na sha. Kai Allah ka rufa mana asiri. Annabi ne ya tsallaka zai wayo ya ga ga muna muna zuwa, ana dungurawa, wasu na haurowa. Annabi yana addu'a yana rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Kina so ki tsallaka siradi cikin sauƙi walau kin haura, to takawa. Wa in minkum illa wariduha.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Wa zai tsira?
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah ya ce wa in minkum, babu wani a cikin ku, illa wariduha, sai ya bi ta saman wuta, sai ya hau siradi. Allah ya ce kana ala rabbika hatman maqdiya. Wannan alƙawari ne Allah ya yi, ya riga ya yi hukunci, kowa sai ya bi, inji Allah. Allah ka ba mu da sauƙi. Amma sai Allah ya ce summa nunajjil ladzina taqaw. Allah ya ce masu takawa mu za mu tsallakar da su kan siradi, inji Allah. Wanda Allah zai tsallakar da shi zai wahala kaman walƙiya Allah ya sa kin tsallaka in kina da takawa. Ba abin da ba masu a lahira kaman wutar jahannama. In ba kya son shiga wuta, riƙe takawa. Fa anzartukum.
فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى.
Allah da ya maganar wuta a lahira ya ce wa sayujannabu hal atqa. Mai takawa zai nisanci wuta, ba zai shiga wuta ba, in ji Allah. Allah Allahumma ja'alna minal muttaqin. Sannan me muke nema a lahira? Ni dai aljanna nake so. Oh, ku ba duk wacce aljanna take so ta ce Allahu akbar. To cikin sauƙi riƙe takawa kin samu aljanna. Allah ya ce duk masu takawa aljanna zai kai su. Ya ce inna lil muttaqina inda rabbihim.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Allah ya ce lalle masu takawa a wajen ubangijinsu zai ba su aljanna ta ni'ima. Wani wuri ce innal muttaqina fi jannatin.
إن المتقين في جنات وعيون.
Allah ya ce masu takawa suna cikin aljanna da marmarar ruwa, in ji Allah. Ya sake cewa innal muttaqina fi jannatin.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Allah ya ce masu takawa suna cikin aljanna da ni'ima, in ji Allah. Ya sake cewa innal muttaqina fi jannatin.
إن
Innal muttaqina fi jannatin bayan wa'annan.
Fara ku ci yadda azumi ke sa bawa ya samu takawa. Tsoron Allah kaɗai ke sa ya azumi. In baka tsoron Allah sai ka sha hura ka langabe kai ka ce yau ana rana, azumin nan na baka wuya. Akwai wanda zai gane? To daga yanzu azumi ya fara koya maka tarbiyya ta tsoron Allah, tarbiyya ta imani. Abu na biyu, yanzu waɗanda suke da wadata ba dan azumi ba, ba san me ake cewa yunwa ba. To ya zai san yunwa? Ɗan kasuwa da safe kamin ya fito an kawo mashi waina da tantakwashi da gajeren kashi ya taba. Ya fito kasuwa, mai shayin hantsi ya kawo, an haɗa masa da bota da rabin gwangwanin madara da waye ya danna. An jima da rana an kawo girki ya ɗora, da maraice mai doya da kwai ya haɗa da cinya da haƙarƙari. Can yamma lis mai na bokiti, kan rana ta faɗi mai shayin maraice. A rana ɗaya ci abinci wajen sau tara, sai ka ce mahaukaci, ya za a yi yunwa? Amma yanzu azumi ya zo, ya halatta ya ci abinci da rana? To yunwa za ta kwakwale shi. In yunwa ta kwakwale shi, ta kwakwale, sai ce to ashe haka talakawa suke ji, suke fama da yunwa. Da bai taimakon talakawa, ba ruwan shi da sadaka, ba ruwan shi da tallafi, saboda bai san raɗaɗin yunwa ba. Yanzu yunwa ta ƙona shi sosai, sai ce kai ya kamata ya ji tsoron Allah, talakawa na rinka taimakon su. Su ba kullum haka suke rayuwa, ni kuma sai yanzu ne na san me ke faruwa. Azumi ya taimake shi ko bai taimake shi ba? Yanzu wani manemin mata ne, mai gida da matar shi ya lalace, ya zama mazinaci a waje. Kai wannan ya lalace, wannan akwai ƙazami. Ga matarka ta halal, Mai tsafta, kai kaɗai ke kwanciya da ita, ka tafi shaddar kasuwa, kowa ma ya tsuguna ya zuba najasarsa a wurin. Wataƙila ma arniya ce, ba ta wankan janaba, ba ta wankan haila, tana ƙarni. Rabon da ta wanke kanta ba ta san ran da rabon da ta jika kanta ba. Kafan matsiya ce sai ka ce kadangarwa. In kun ga kafa tana ɗan sheƙi, ta yi overdose na basilin ne. Kafan nai da kika san katako ko azara, wai shi dai dole sai ya zama ɗan wuta, jarababbe, wai ita yake biya. Allah ka tsare mu, ka tsare masu imani. Wannan ya gama lalacewa, har ya je kwaso kamu kamu. Matarsa baiwa Allah tana gida da hijabi, bata sani bai makala mata. Ka shirya ansar da zaka ba Allah ranar tashin alkiyama. To yanzu Ramadan ya shigo, da rana ba matar banza ba, matar tashi ma Allah ya ce ban yadda ba, kuma ya haƙuri yayi me? To sai azumi ya ce masa, a to matata ma Allah ya ce in yi haƙuri, na yi haƙuri, balle matar banza. Kai Allah na tuba daga yau ban ƙara neman matar banza. Ya Allah, duk wanda mijinta ke neman matan banza a waje, Allah ka bashi ikon tuba. Allah ka gyara mata mijinta. Duk mijin da zai fita bai dawa sai ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 2 na dare, Allah ka gyara mata shi. Yana sallar isha ya shige cikin gida, ba zai fito ba sai gobe da safe. In ya tafi dogon kiwo, Allah ka sa masu kame da safe ta je ta ɗauko belin shi a police station, gobe ma ya ƙara zuwa. Ya banda yan kidnapper, yan kidnapper suke gaba da shi akwai matsala. Ba wanda zai kawo mata cefane. Honorable ya ce Allah ya haɗa shi da yan kidnapping, da sai ya yan kidnapping. To kun ga yanzu azumi ya fara koya mai tarbiyya. Wanda da yake cin dukiya ta haramu, yanzu ta halal din ma an hana shi ci da rana. Sai ce, a abincin haram Allah ya hana ni in ci da rana, na haƙura. Dan me ba zan yi haƙura da abincin haramun ba ko da bayan Ramadan? Daga nan sai ya tuba, sai ya daina. Kun ga Ramadan shi yake taimakawa wajen me? Wajen ƙara ba musulmi tarbiyya ta yadda zai tarbiyyantu ya samu takawa. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mutumin da Ramadan ya shigo har ya fita bai yi wa Allah ibadar da za a gafarta mashi ba, to Allah ya turmuza hancin wannan mutum a ƙasa. Kenan dama ce muka samu. Allah ka sa wannan jami'a da muka shiga ta Ramadan ga ta tana kusa kusa da me? Da karewa. Mun kusa mai graduating. Wasu za su ci su karɓi certificate, wasu za su faɗi. Allah ka sa muna cikin masu karɓar certificate na takawa bayan wannan Ramadan. Allah ka sa muna cikin masu karɓar certificate na takawa bayan wannan Ramadan. Sannan kamar yadda na faɗa, ku yi ta tawassuli kuna addu'a. Ga kidnappers sun dame mu, sai sace yara ake, sai sace mutane ake, a je gona a ɗebe masu noma, ana so a tsorata mu mu gagara yin noma. Masu kiwo a je a ɗazun nan wani ya kira Alaramma, yake cewa da Alaramma ka faɗa wa malam ku haɗu ku mana addu'a, shanunmu gaba ɗaya sun ɓata, ba mu san inda suka shiga ba. Ba mamaki ki samu kwashewa kai. Al'adar mu arewa noma da me? Da kiwo. To ana so a hana mu noman, a hana mu kiwon, mu zauna da talauci. An kirkiro mana Boko Haram, ga wani bala'in an sake kirkiro mana. Wai za a kai amarya gidan miji, an sace amarya da ƙawayen amarya guda shida. Wani irin baƙin ciki mijin nan zai yi? Wani irin baƙin ciki amarya za ta yi? Wani irin baƙin ciki ƙawayen amarya za su yi? Wani irin baƙin ciki iyayen amarya da iyayen ƙawayen amarya za su yi? Allah ka tsare mana wannan musiba. Ya Allah, wannan bala'i duk masu shirya shi Allah kai mana maganin su. Ku yi ta addu'a cikin Ramadan ɗin. Ya Allah, duk wanda da hannunsu aka kirkiro mana wannan ta'addanci da rashin zaman lafiya, aka hana mu zama lafiya, ya Allah, duk wanda ke da hannu a ciki, kai kuma Allah kar ka bashi ya zauna lafiya. Cikin bala'in da ka tara wasu Fir'auna da Hamana da Lamaruzu da Bukutu Nasar, ya Allah ka ɗan ɗebo ko cikin kwankwalati ka zuba wanda ya haɗa mu da wannan bala'i. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka tsare mana al'ummar mu, ka tsare mana rayuwar mu, ka tsare mana masallatan mu, ka tsare mana aƙidar mu, ka tsare mana wuraren neman abincin mu, ka tsare mana gidaddajin mu, yadda za mu ci halal mu bauta wa Allah madaukakin sarki. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.